Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ma'ana ta baƙin kalmomin Ƙur'anu mai ɗumbin baiwa.
Ma'ana ta baƙin kalmomin Ƙur'anu mai ɗimbin baiwa.
Yau ga abin da ake nema ya zo ga dukkan al'umma, ma'ana ta baƙin kalmoma daga zantukan masanin kowa.
Ma'ana ta baƙin kalmomi.
Ƙur'ani ya haɗa dukomi da yawa cikinsa da kalmomi, ma'anarsa na da wuya domin gane su sai da dubun baiwa.
Ƙur'ani mai ɗimbin baiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi da ke kallon mu, bibiyar mu daga ko'ina a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga dai wannan cibiya ta mai albarka ta Ma'ahada Abu Yasir ko Abu Yasir Institute, muke farin cikin fara gabatar muku da karatun Al-Gharib min Kalimatul Qur'an, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu gabatar da sharhin waɗansu kalmomi daga cikin surorin ƙasa, wato Suratul Fatiha, Suratul Nas da surori da suke kusa da wannan. Insha Allah ta'ala za mu bibiyi wasu daga cikin kalmominsu wanda za mu ɗan yi bayani ko sharhi a kansu. Kada ku manta dai, wannan cibiya ta Abu Yasir Institute ita ke ɗaukar nauyin kawo muku waɗannan karatuttuka, wanda muke fatan Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a cikin mizani, ya kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa na ɗaukar ɗawainiyar waɗannan karatuttuka. Kamar yadda na faɗa, a darasinmu na yau insha Allah ta'ala zai kasance akan sharhin wasu daga cikin kalmomi na waɗannan surori na ƙasa-ƙasa insha Allahu ta'ala. Da izinin Allah ta'ala za mu fara da Suratul Fatiha. Kasancewar Suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'ani wadda kowane mai karatu da ita yake fara karatu, sawa'un zai fara karatu daga sama ko kuma daga ƙasa, daga dai Suratul Fatiha yake farawa. A cikin Suratul Fatiha akwai faɗin Allah ta'ala ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah madaukakin sarki yake cewa ghairil maghdubi. Ita kalmar al-maghdub kalma ce daga ghadiba yaghdabu, wanda anan zamu ga cewa ta zo a matsayin ismul maf'ul, wato sunan waɗanda aka yi abin ya faɗa a kansu. Da haka idan an ce ghadiba a Larabci ana nufin ya yi fushi. In an ce ghadib shine wanda ya yi fushi, amma al-maghdub alaihi ana nufin wanda aka yi fushi da shi. Da haka a cikin wannan sura ko a cikin wannan aya, Allah madaukakin sarki da ya ce ghairil maghdubi alaihim, al-maghdubi alaihim yana nufin wanda aka yi fushi da su, wanda kamar yadda malamai suke fassarawa ana nufin Yahudawa ne. Sannan a kalma ta gaba da ya ce wala dallin, ad-dallin jam'i ne na addallu. Addallu wato ana nufin wanda ya ɓace. Kalma ce daga dalla ya dillu, addallu wanda ya ɓace. Don haka jam'insa shine addallin ko addallun, kamar yadda ya zo na a mahallin nasbi ko kuma a mahallin jarri. Shi yasa aka ce wala dallin ana nufin batattu, wanda shi kuma malamai suke fassarawa ko kuma suke bayanin cewa ana nufin wato Kirista, su ne Yahuda, Nasarawa. To wannan dangane da abin da ya shafi Suratul Fatiha kenan, wanda kai tsaye za mu shiga cikin Suratul Nas. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da faɗinsa qul a'udhu bi rabbin nas. Da ya ce qul a'udhu, ita wannan kalma ta a'udhu wato fi'ili ne mudari'i daga aza ya'udhu. Ga wanda yake magana a karan kansa kenan sai ya ce a'udhu. Ma'anan kalmar a'udhu shine ina neman tsari, ina neman kariya.
Wato duk inda wannan kalma ta zo a cikin Alkur'ani, abin da take nufi kenan. Shi yasa za mu ga cewa abin da muke buɗe karatu da shi, wato isti'aza ko ta'awizi, shine mukan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato kana cewa a'udhu billahi, ina neman tsari, ina neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsare ni daga sharrin shaidan wanda yake korarre daga rahmar Allah. Da haka dai lafazin a'udhu, duk wanda ya furta shi kamar yana cewa ina neman tsari, ina neman kariya. Shi yasa za mu ga cewa a cikin Suratul Mu'minun Allah ta'ala ya faɗi wannan kalma har gurare guda biyu, inda yake cewa wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wato ana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce a'udhu bika min hamazati shayatin, ina neman tsari, shi ma dai neman tsari ne a nan. Sannan a gaba ya ƙara cewa wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, shi ma dai ina neman tsari. A can dai cikin wannan sura Ubangiji ta'ala ya ce min sharril waswasil khannas. Ma ma'ana alwaswas? Wannan wata kalma ce wato daga waswasa yuwaswisu. Alwaswas kamar ismul fa'il ne, yana nufin mai yawan sanya waswasi a cikin zukatan mutane. Don haka da alwaswas da almuwaswis duka suna nufin wato mai sanya waswasi, mai sanya kokonto cikin sha'anin imani ko mu'amala a cikin zukatan mutane, sawa'un a cikin mutane ne ko a aljanu yake. Shi wannan mai sanya kokonto shi yake nufi dai da alwaswas. Da haka a cikin wannan aya kenan min sharril waswasi kenan kamar neman tsari ne daga shi wannan alwaswas. Sannan a ƙarshen ayar, ko kalma ta ƙarshe a cikin dai ayar, Allah ta'ala ya ce alkhannas. Shi kuma lafazin alkhannas yana nufin wato mai ɓoyewa ko kuma mai noƙewa. Suka ce lokacin da duk shaidan yake sanya wasu wasi, yake ingiza mutane wajen aikata aikin sabo, shi yana ɓoye a lokacin da haka duk yadda mutum zai ba zai gan shi ba. Shi yasa sai Allah ta'ala ya siffanta shi da wannan siffa ta alkhannas, wato mai ɓoyewa, ko kuma ka ce mai noƙewa, wato mai takurewa, ya ja da baya. Babu shakka shaidan yana kasancewa mai ja da baya, mai noƙewa lokacin da aka ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisai suka tabbatar da haka. Sai ayar ƙarshe da Allah ta'ala ya ce minal jinnati wan nas. Wato aljinna yana nufin aljanu, kamar jam'i ne kenan na aljinnu ko aljannu. Wato dai a aljinna yana nufin aljanu. To wannan a taƙaice kalmomi kenan da ke cikin wannan sura ta Suratun Nas. Za mu iya ganin cewa kalmomin da muka yi tsokaci a kansu su ne kalmar a'udhu, wacce take nufin ina neman tsari, ina neman kariya. Sannan da kuma kalmar alwaswas, wacce take nufin mai sanya kokwanto ko mai yawan sanya waswasi a cikin zukatan mutane. Sai kuma kalmar alkhannas, wacce take nufin mai ɓoyewa ko kuma mai noƙewa, mai ɓoyewa lokacin da yake sanya wa mutane waswasi ta yadda ba sa ganinsa, mai noƙewa kuma lokacin da aka ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala saboda firgici da yake samunsa. Sannan sai kuma kalmar aljinna, wato wacce bayani ya gabata cewa tana nufin aljanu. To kai tsaye sai Suratul Falaq, wacce ita ce surar da ke biye da Suratul Nas. A cikin Suratul Falaq za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin aya ta biyu, inda yake cewa, ko kuma in ce a cikin aya ta farko a cikin wannan sura, wato inda yake cewa qul a'udhu bi rabbil falaq. Me kalmar alfalaq take nufi? Kalmar alfalaq tana nufin asuba ko kuma safiya, tana nufin asuba ko kuma safiya, ko kuma kamar yadda wasu malamai suke fassarawa sukan ce tana nufin halitta. In ka fassara ta da waccan ma'ana ta farko, safiya, fassara ta yi. In ka fassara ta da ma'ana ta biyu, wato halittu Ko kuma halitta, ita ma fassara ta yi. Shi yasa a cikin Suratul An'am Allah madaukakin sarki yake faɗin cewa inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah ta'ala yana maganan cewa shine mai, sai malamai suka fassara, wasu daga cikin suka fassara cewa shine mai halittar alhabbi, wato ƙwaya kenan na ɗan tsiro. To da haka dai faliq ya zama mai halitta, falaq ya zama halitta din. Da haka qul a'udhu bi rabbil falaq kenan. Sannan a aya da Ubangiji ta'ala ke cewa wa min sharri ghasiqin idha waqab. A cikin wannan aya muna da kamar kalmomi guda biyu wanda za mu buƙaci sanin menene ma'anarsu. Kalma ta farko ita ce kalmar ghasiq. Kalmar ghasiq na nufin a wato duhun dare, na nufin duhun dare. Da ya ce min sharri ghasiqin, yana nufin kenan sharrin duhun dare, tunda dai duhun dare wato wani abu ne wanda galibin abubuwa na sharri suke kasancewa a ciki. Da haka sai kuma ya ce idza waqab. Ita kuma kalmar waqaba daidai take da dakhala. Da haka akan ce waqaba al-lailu, ma'anarsa shine wato dakhala. Da haka waqaba ya lokacin da ya shiga kenan. Min sharri ghasiqin, wato duhun dare, idza waqaba ai idza dakhala, yayin da ya shiga, wato ya lulluɓe rana kenan ko ya lulluɓe yini, dare din ya shigo. Sannan sai ayar da ke biye da ita, ita ma za mu ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa min sharrin naffathati fil uqad. Wato ita ma kalmomi guda biyu za mu buƙaci sanin menene ma'anarsu a cikin wannan aya mai albarka. Kalma ta farko ita ce annaffathat. Annaffathat na nufin wato mata masu tofe-tofe a cikin wasu abubuwa da za a ce su tofa kaza ko su tofa kaza. To shine dai annaffathat, mata masu tofe-tofe. Fil uqad, shi kuma al uqad yana nufin kulle-kulle. To kalmomin da suna da alaka da juna. Shi kulle-kulle ana nufin duk wasu abubuwa da la'alla ko wasu malaman su ko bokaye za su sa su su kukkulla, sawa'un na layu ne ko guru ko wasu abubuwa masu kama da wannan. To shine al'uqad. To don haka dai kamar yadda na faɗa, kalmomin guda biyu suna da alaka da juna. Kalma ta farko tana nufin tofe-tofe ko mata kai masu yin tofe-tofe, su ne annafathat. Kalma ta biyu kuma tana nufin wato kulle-kulle. Shi tofe-tofen da suke yi suna yi ne a cikin kulle-kullen da suke, kamar za a ce ku samu abu kaza ku ɗaura, ku kukkulle da kaza, sai ku tofa kaza a ciki. To da haka dai a taƙaice za mu ga cewa ita ma wannan sura mai albarka, wato Suratul Falaq, babu shakka akwai kalmomi wanda bayanin su ya gabata, su ne kamar kalmar alfalaq. Kalmar alfalaq bayani ya gabata cewa tana nufin ko dai safiya ko kuma halitta, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa din a cikin Suratul An'am, inna Allah faliqul habbi wan nawa. Sannan kuma sai kalmar ghasiq, wanda ita kuma kalmar ghasiq take nufin wato duhun dare, wato duhun dare shine kamar yadda wato a cikin Suratul Isra kamar akwai wata aya, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Wato ghasaqil layl shine dai duhun dare. Ana umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ka tsayar da sallah tun daga faduwar rana har zuwa wato cikin dare. Shine sai ake amfani da ita wannan kalma ta ghasaq. To sannan za mu ga cewa mun yi mururi da kalmar waqaba, wanda muka ce waqaba ma'anahu dakhala, yana nufin ya shiga. Tun da dai duk a cikin aya ɗaya ne, wato da aka ce ghasiqin duhun dare, idza waqaba lokacin da ya shiga, abin nufi lokacin da ya lulluɓe rana ya shigo kenan.
Kuma a aya ta ƙarshe za mu ga cewa mun ɗauki su ma kalmomi guda biyu wanda duk suna ƙunshi a cikin ita wannan aya. Shine kalmar annaffathat, wanda bayani ya gabata cewa tana nufin mata masu yin tofe-tofe, fil uqadi, a cikin ƙulle-ƙulle na abubuwa da suke tattafkewa ko na layu ko abubuwa makamantan wannan. Shi al'uqad din shine ƙulle-ƙullen da suke su, kuma annaffathat su ne su ainihin mata masu yin tofe-tofe din. To a taƙaice dai za mu ga cewa waɗannan surori guda biyu da abubuwan da muka ɗauka a cikinsu na kalmomi, galibinsu suna magana ne akan neman tsari da kuma abubuwan da ake neman tsari ɗin da su. Allah ta'ala ya samu dace. A madadin cibiyar Abu Yasir da ke ɗaukar nauyin kawo wannan karatuttuka da muke fatan Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma'ana ta baƙin kalmomin Ƙur'anu mai ɗumbin baiwa.
Ma'ana ta baƙin kalmomin Ƙur'anu mai ɗimbin baiwa.
Yau ga abin da ake nema ya zo ga dukkan al'umma, ma'ana ta baƙin kalmoma daga zantukan masanin kowa.
Ma'ana ta baƙin kalmomi.
Ƙur'ani ya haɗa dukomi da yawa cikinsa da kalmomi, ma'anarsa na da wuya domin gane su sai da dubun baiwa.
Ƙur'ani mai ɗimbin baiwa.
Ga Institute na Abu Yasir zan fayyace muku duk tafsir domin ku samu sanin dahir saƙon cikinsa da gaggawa.
Ma'ana ta baƙin kalmomi.
Kalmar da duk take mai tsauri ma'anarta za ta fito sarari da dukkan irinsu a surori da ganin ta ka iya ganewa.
Ƙur'ani mai ɗimbin baiwa.
Mu dai kiran muku himmanta ya al'ummar mu maza mata, don ilmukan musu inganta saƙon ilahu mu ganewa.
Ma'ana ta baƙin kalmomin Ƙur'anu mai ɗimbin baiwa.
Ma'ana ta baƙin kalmomin Ƙur'anu mai ɗumbin
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi a kan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To find all of our content, as well as links to our social media platforms, visit www.abuyaserinstitute.org. If you have benefited from this work and would like to help us continue to create this content, consider donating to Abu Yasser Institute by clicking on the link in the description below this video or the donation link at www.abuyaserinstitute.org. We'd like to firstly thank Allah and His Messenger and all of the teachers from the past from which we inherited this knowledge. To the best of our ability, we have tried to offer you, free of charge, this educational material based on the most authentic sources of the religion of Islam. May Allah give back to all of our donors and volunteers and accept this noble effort from us.